Don an kin je kin ci mutunci, kin yi laifin buga, don an zo an taru a ƙofar gida, an ci, a ci jollof, a ci rice, a ci chicken pepper, a ci beef, a ci taliya, a ci indomie, a ci spaghetti. Na rantse da Allah, in baki je da imani ba, duk wannan abin da kuka yi wasted ne a wajen mala'iku. Na ruwan mala'ika da indomie? Ina ruwan mala'ika da makaroni? Ina ruwan mala'ika da basmati? Ka taba gani a anguwanka, ka taba gani mala'ika yana cin basmati? Ba za ku tsaya ku bi dokokin Allah ba? Me laifin malamai don sun gaya muku ku bi dokokin Allah? Me laifin masu fasara don sun fasara muku sun ce tashin kiyama akwai balbalin bala'i, ku ji tsoron Allah? Me laifin malamai don sun gaya muku cewa ku zauna da mazajen ku lafiya ku samu aljanna? In kun zauna aljannan za ku ba su ɗaki ne a wajen? Lokacin da matan aljanna suke miki rarrashi, suke miki tafsa, kika zama shugaban aljanna, ai sai kin ga dama maza ki tuna da su. Ba daidai ba ne. Saboda haka idan Ramadana ya zo, kowace ce wanda take da mudun masara 10, ta roƙi mijinta, ta lallashe shi, ta mishi wa'azi, ta ce a cire mudu 3 a yi sadaka, za mu rage ci. Wanda take da mudun shinkafa 10, ta rarrashi mijinta, ta ce a yi lallaba, 10 nan ba sai ka karo ba, 10 nan zai ishe mu abin da kake so, amma bari mu ba da 3 sadaka, amma kai za ka bayar mai gida, nuna gidajen da kake so a bayar a bayar, mu za mu lallaba, irin mu na mata za mu yi dabaru, mudu 7 nan zai ishe mu yayi abin da aikin mudu 10 zai yi. Mudu 10 na siga da mai gida ya kawo, mai gida mudu 7 za mu yi amfani da shi a madadin mudu 10. Mudu 7 ukun nan ɗauka mai gida, wani gida da wani gida kake so a bawa, ka nuna mai gida, a nuna. To in an yi haka za a samu sauƙi. In kun ce sai mai attajiri ya turo, ina attajiri ya san ku? Dangote ko ya taimakawa, in yana ku je ƙofar gidansa kullum ku ga inda ake dafa abinci a gidan Mariya Jatumarsa, ku je ku ga akalla mutane ba sa kasa mutum 500 every day. Allah ya saka musu da alheri. Kowane mai kuɗi da kuka sani, haka gidan Ɗahiru Mangal shi ma za ka ga suna bayarwa a wani gida a je ana dafawa, mutane akalla kowane rana ba za su kasa cin mutum sama da 100 ba. Ko na faɗa wanda suke ji na sun sani. Ku tambayi AA Rano, shi ma akwai taimako da yake yi wanda ba ku sani ba. To ya sani, ya san ka ne. Kwanakin baya trailer trailer aka dinga rabawa nan Jos, ya dinga rabawa shi ma Rano. To in ka ce wai akwai mai kuɗin da bai san kana nan ba ma a duniya, bai taɓa ganin ka ba. Saƙonsa ya ba da taimako, amma saƙon saboda population ya yawa, mutane dambu ya yi yawa baya jin mai, saƙon ba zai iso gare ka ba. Ku talakawa abin da kuke da shi shine za ku ɗan rage. Kar wani a ɗauko buhun shinkafa a bashi ya haɗa kuma ya ƙara nema zai haɗa da na wani ya haɗa. Haba, wannan wani irin zalunci ne. Sa albarka ma attajiranku, sa albarka ma masu kuɗinku, sa albarka ma 'yan siyasanku, sa albarka ma'aikatan gwamnatinku, sa ku sa ma 'yan wato manomanku albarka, ku sa ma 'yan kasuwanku albarka, sai albarka ya bi ku. Amma kowa in an bashi yana so ya zalunci, ya ɓoye, ya hana wani ɗan uwan shi, musulmi ɗan uwan shi, kai ko ba musulmi ɗan uwanka ba ma bai dace ka hana shi ba.
تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Allah sarki.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah yana woni, yana muku gargaɗi, yana muku gargaɗi, ya ce kar wani ya zama yana rowa. Duk wanda ya hana wani abu fa, to bai hana wani ba, ya hana kanshi ne. Saboda akwai kyauta da nake bayar ma wanda yake bayarwa a lahira. To in ka hana wani, kai ma na hana ka wanda zan bayar a can. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi, ya hana kansa ne. Wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To duk wanda ya hana kanshi bakar rowa, to ya zama mai babban rabo. Wa anna Allaha yuhyil mauta, Allah ya ce ni zan raye mace ce. Wa ya gaya maka mutumin da ya mutu zai mutu ya tafi da kwanon suga kabari? Ke.
Taba gani an tafi da mai mutuwa wanda za sa ta kabari ta ce in na mutu ku sa mini mudun suga a kabari? A duniya ake bada suga, a duniya ake bada shinkafa, a duniya ake bada madara, a duniya ake shan Peak powder, a duniya ake shan Peak milk, a duniya ake shan Bournvita, a duniya ake cin gishiri, a duniya ake cin magi, a duniya ake cin jollof rice, a duniya ake cin water rice, a duniya ake cin macaroni, a duniya ake cin Indomie, a duniya ake cin taliya, a duniya ake cin tuwon gero miyan kuka.